Muhammadu ya tafi fadan Allah, ga takalmi a kafafun manzan Allah. Annabi ya je shimfiɗar Rafrafu. Lokacin Jibrilu shi ya haƙura ma ya zauna, dama ya zauna tun a Sidratul Muntaha, ya ce shi iya nan ne matsayinsa, bai taɓa wuce nan ba. Fama minna illa lahu maqamin ma'lumin. Ya ce mu da ka gan mu mala'iku, kowa akwai gurin da yake tsayuwa, ni ma nan ni kadai na taba zuwa a cikin mala'iku, saboda ni ne Jibrilu. Saboda haka ya Rasulullahi, ka yi tafiyanka, ni ma na tsaya a nan. Inda kalta an taktarakta. Jibrilu ya daga kai ya kalli hijabai na haske, subahatil jalali, ya ce ya Rasulullahi, in ka shiga wallahi da ka ketara ka wuce, amma wa inda kaltu ana taraktu, ni kuma wallahi in na shiga zan ƙone ne. Saboda haka ka je kawai ya Rasulullah. Annabi ya ce ka tashi mu je, an ƙara maka. Shine wa zujja bihi fi nuri min ba'di ma waqaf. Annabi ya ce an ƙara ma taku 70, kowane taku ɗaya yana da daidai da takun halitta 70,000. Shine wa zujja bihi fi nuri, ma'ana aka ƙara jefa Jibrilu cikin haske min ba'di ma waqaf, bayan lokacin ya tsaya. Annabi ya ce ka tashi mu je. A lokacin fatakalman suna kafan manzan Allah. Yau ga takalmin annabi ta taka gurin da Jibrilu ma ya ce ba zai iya zuwa ba. Annabi na zuwa Rafrafu sai haka dai cire takalma, sai Allah ya ce masa da'ana alaika ya mahbuballah. Ka ɗauki maganan ka hada. Shi annabi Musa an ce masa fakla'na alaika innaka bil wadil muqaddas duwa, ka cire takalmanka, kana wannan kwari mai tsarki ne duwa. Wannan kwarin fa ba fadan Allah ba ne, a Allah ne yayi tajalli a gurin, gurin sai ta zama haziratul qudsi. Amma yau annabi ya tafi shimfiɗar Rafrafu, shimfiɗan da a kullun take tasbihi sama da biliyan 1 wa Allah. Amma saboda tawadu'u irin na annabi, annabi yayi haka zai cire takalmi, sai Allah ya ce masa da'na alaika ya mahbuballah, ka bar takalman ka ya abin san Allah. Fa inna Musa yuridu wa antal muradu, wa inna Musa yuhibbu wa antal mahbub ya Rasulullah. Ai annabi Musa da muka ce masa faklana alaika, shi annabi Musa so yake yi, mu kuma kai ne abun san mu ya Rasulullah. Shi annabi Musa yana nufi ne, mu kuma kai ne abun nufin mu ya Rasulullah. To annabi ya taka da wannan takalmin ya tafi gurin da babu kowa babu komai daga shi sai Allah. To shine wani mawaki yake cewa annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, ya tafi gurin da ba wani mahalukin Allah da ya taba zuwa wannan gurin. Takalman da aka ce duk wanda ya gansu ya zama dan aljanna. Wani sahabi ya ɗauki takalman annabi, ya annabi ya ce masa ka je da wannan takalmin, duk wanda ya ga takalmin nan dan aljanna ne. Ya shiga cikin garin Madina ana ta tsalle, ana ta tsalle. Sai na Umar ya zo ce me ake yi ne? Aka ce ai yau annabi ya ba da wata gara basan da bai taba bayarwa ba. Annabi ya ce ai duk wanda ya ga takalmin nan ya zama dan aljanna. Sai na Umar ya ce haka ba zai yi ba ya Rasulullah, a zai yi ba ya Rasulullah, al'umma za su yi lalaci. Sai na Umar ya tashi ya je karɓo wannan takalman ya ajiye. Inda ba karɓo wannan takalman ba da har yanzu ko a hoto ka gani wallahi tallahi kai dan aljanna ne. To sai Allah ce masa fakla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana ikhtartuka. Allah ce ni na zaɓe ka. Shi annabi Musa kalimullahi ne, yana magana da Allah. Saboda haka fastami ilma yuha, ka ji abin da za mu maka na wahayi. Innani ana Allahu la ilaha illa ana, lallai ni ne Allah.